قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا ترويها. أمجاد قد عظمت فلل.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 47 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 20 ga watan Jimadal Ula, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 11, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin waɗannan abubuwa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il. Abu na 14, al'amal wal kasaf. A ƙarƙashin sa muka tsaya, ba mu gama ba, lokaci ya cin mana. Shine aiki da nema, ma'ana neman kuɗi kenan. An gane ko? Wancan lokacin mun fara bayani akan wannan, yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sha'anin aiki, kuma ya gargaɗi akan kasala da jinkiri, ya bayyana hanyoyi da yawa daga cikin ladaban neman kuɗi da kasuwanci. Mun fara karanta wasu daga cikin hadisai a wannan ɓangare, lokaci ya riga ya cin mana. A yau za mu ɗora insha Allah hadisin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: iyyakum wa kasratal halafi fil bai'i fa innahu yunaffiqu thumma yumhaqu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hane ku daga yawaita rantsuwa. Ku saurara, na hane ku daga yawaita rantsuwa fil bai'i, a cikin kasuwanci, domin wannan yawaita rantsuwa yana tafiyar da kasuwanci, yana sa kasuwanci ya saurin tafiya, amma kuma sannan daga baya sai ya zo ya cire albarka wannan kasuwancin. Shine mutum ya zo ya rinka rantsuwa akan ƙarya: wannan kayan wallahi kaza na siye shi, idan na siyar wallahi ba zan ci riba ba, kuma akan ƙarya yake. Shine yaminul ghamus, rantsuwa wacce take dilmiya ma'abocinta A cikin wutar jahannam shine yaminul gamus. Kuma can an gane ko shine yaminul gamus. Za ka ga mutum yana rantsuwa akan ƙarya akan kasuwanci, kai ko da akan gaskiya ne ba a rantsuwa wajen kasuwanci. Ka gaya mutum tsakaninka da Allah, ka gaya masa abin da za ka iya, in ya ga dama ya siya, in ya ga dama ya ban maka. Amma ba za a sa Allah shine wanda zai nemo maka kwastoma ba. Ka dinga rantsuwa da Allah akan wata haja taka ko akan wani kasuwanci naka, ba a rantsuwa. To a nan annabi ya ce na hane ku da yawaita rantsuwa a cikin kasuwanci, domin wannan yana sa kasuwanci ko kaya su yi saurin tafiya, su yi saurin tafiya, amma kuma da ƙarshe sai a cire albarkar wannan kasuwanci. To kaga ana an yi magana akan al'amalu wal kasaf, al'amalu wal kasaf kenan, aiki da neman kuɗi. Hadisi na gaba, wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa albai'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, masu kasuwanci guda biyu, da mai siye da mai siyarwa, suna da zaɓi wajen yin kasuwancinsu. Malam ya tafarraƙa, matuƙar ba su rabu ba. Wata ruwaya hatta ya tafarraƙa, har sai sun rabu. Ka sayan mun da kaza, na siya ban siya ba, rage mun yi kaza. Za ku yi wannan ne tun kan ku rabu. Wannan kayan 10,000 nake so ka sayan mun, ka sayan mun? In bai siya bai ce a'a, ƙara 500 ko ƙara 1,000, 11 na sayan maka. A gama wannan a wannan majalisin kasuwancin. Idan aka rabu akan haka, na siya 11,000, ka siyan mun 11,000, to ba wani abu da zai biyo baya. Sai dai in kun samu mai garanti da za a yi na kwana ɗaya, biyu, uku, a ce zan je in gwada wannan kayan, in na ga wata illa ko bayan kwana ɗaya ko biyu, kafin kwana uku zan dama da shi. In kun yi wannan, wannan wani abu ne daban. Ana magana akan kasuwancin da aka ƙulla shi a take a wajen, ba wani sharaɗi da aka yi, na siya ka sayan mun, matuƙar mun rabu ba wani zaɓi. To maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi matuƙar dai ba su rabu ba a wajen wannan kasuwancin nasu. Fa in sadaka wa bayyana, idan suka yi gaskiya suka bayyana komai na wannan kayan, ba a ɓoye wani abu ba, ba a ɓoye aibin kayan ba, an fito da komai fili an faɗa. Burika lahuma fi bai'ihima, za a sanya albarka cikin wannan kasuwancin nasu, saboda gaskiyar da suka yi, ba su ɓoye komai ba, bai cuce shi ba, haka shi ma bai cuce shi ba. Wa in kaza ba, idan suka yi ƙarya su bin, wa katama, suka ɓoye aibin haja ɗin, suka ɓoye ai ma'ana aibin wannan kayan kasuwancin, sai aka ce muhiqat barakatu bai'ihima, za a cire albarkar kasuwancin nasu. Kaga wannan shine ka'ida guda biyu da aka yi. Mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi, suna da tattaunawa, suna da neman ragi, suna da wannan ya ƙara, wannan ya rage, matuƙar suna wajen da za a sai kaya, matuƙar ba su rabu ba. Da zarar sun rabu shikenan ba wani zaɓi da zai biyo baya. In ma ka zo ba za a karɓa ba. Musulunci bai ce a karɓa ba, tunda mun gama kasuwanci da kai ka yarda. To sai aka ba da ka'ida, idan suka yi gaskiya mai siye da mai siyarwa suka bayyana komai, in wani abu ne za ka siya a bayyana ma a ce wannan abun abu ne mai kyau, ba abin da ya sami, sai dai matsala ƙwaya ɗaya. Za ka iya zuwa ka ganta in ka sai abun ka san da ita, ka yarda za ka siya a haka, in ya yarda shi kenan. To idan suka yi wannan, za a sanya albarka cikin wannan kasuwancin, da wanda ya siya ɗin da wanda aka siyarwa. Idan suka yi ƙarya suka ɓoye wani aibi ɓoyayye wanda ba a san shi ba, shi mai siyarwa ya san cewa abinsa yana da matsala, amma ya ɓoye wanda zai siya saboda ya siya da daraja ko don ya cuce shi, to za a cire albarkar wannan kasuwancin Da yake tsakaninsu saboda ƙarya da ha'inci da aka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku ba wa ɗan ƙwadago, ku ba wa mai aiki ladansa tun kafin guminsa ya bushe. Idan ka san baka da kuɗi, bai kamata ka ɗauko mutum ya maka aiki ba, sai dai in kun yi sharaɗi da shi, za ka yi min aiki bashi, ka yarda? Idan ya yarda, shi kenan, sai ka ɗauko shi ya maka aiki. Amma sai bayan ya kuke ya maka aiki, daga ƙarshe za a sallame shi, ka ce baka da kuɗi, ka cuce shi. Annabi ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku ba wa wanda yake mai aiki ladan aikinsa tun kan guminsa ya bushe, yana gama a ɗauko ladansa a bashi. Kaga wannan mai sauƙi ne na musulunci da kuma tsari na musulunci. Saboda haka lokacin da ya maka aiki, biya shi haƙƙinsa, kada ka cuce shi ka jinkirta masa. Ya ba da ƙarfinsa, ya ba da haƙƙinsa gaba ɗaya akan in ya gama aiki za a biya shi daga ƙarshe, sai bayan ya gama kuma a ce ba za a bashi ba. To kaga dole ransa ya ɓaci, ba zai ji daɗi ba. To shine a'dul ajira ajrahu qabla an yajuffa araquhu, ku bawa mai aiki ladansa tun kafin guminsa ya bushe. Akwai kisa da ake bayarwa cikin Riyadus Salihin. A wasu mutane sun yi wa wani bawan Allah aiki, kamar 'yan aiki ne ya ɗauko su haka, duk suka yi masa aiki. Bayan ya sallami kowa, sai mutum ɗaya ne kaɗai bai karɓi ladansa ba na aikinsa, sai ya tafi bai karɓa ba. To shi kuma ladan, kamar misali ko kwatanta ka ce 2,000 ne kuɗin aikinsa ko uku, sai ya ɗauki 3,000 nan, sai ya je ya soya akuya, sai ya zo ya jefa da ita, ya ajiye ta. Akuya sai ta haihu, nan ma sai awaki ta wannan ta haihu, wannan ta haihu, sai ya dinga siyo tumaki da shanu da sauransu. Dukiya sai ta yawa. Duk da wannan kuɗin ladansa ba yake juya masa. Sai bayan wani lokaci mai tsawo, shekaru masu yawa, sai ya dawo. Shi wannan wanda ya masa aikin bai biya shi ba. Sai ya ce, ya kai bawan Allah, za ka gane ni? Shekaru kaza da kaza ne maka aiki baka bani lada ba, na haƙƙina, ya kai bawan Allah. Sai ya ce, to ya kai bawan Allah, wancan garken shanun da kake gani, da garken tumaki da kake gani, da garken awaki da kake gani, da bayi, duk dukiya ka je ka kwasa kai tafiyar ka. Sai ya ce, ya kai bawan Allah, kanka min izgili man, lada na nace ka bani na aikin da ne maka shekara da suka wuce kaza. Ya ce, ba izgili nake ma ba. Sai ya je ya kora komai, ba abin da ya ban masa, ko tinkiya ɗaya bai ban masa ba. In kai ne, ai ladansa za ka bashi ko ya 3,000sa ko hudunsa, shine ladansa, shine haƙƙinsa, saboda karamci na mutanen da. To yana ɗaya daga cikin wanda suka shiga wannan kogo da dare ya musu a hanya. Sai suka ce kowa zai yi tawassali da aikinsa na ƙwarai, shi zai buɗe su. Tunda sun dawo daga gari ne daga tafiya, sai dare musu a hanya, suka ce to ga wani kogo can mu shiga mu laɓe, da safe in Allah ya kai mu sai mu ƙarasa gari. To suna cikin haka suna shiga, sai wani babban dutse ya gangaro sai ya rufe su. Sai suka ce to a yau fa ba abin da zai fitar da mu, kowa sai dai ya roƙi Allah da aikinsa na ƙwarai ya tawassali da shi wanda ya saboda Allah. To shi sai ya tawassali da wannan aikin, ya ce ya yi wannan, ya ɗauki 'yan aiki ya ba kowa ladansa, in ban da wannan mutum. Ya yi ta juya masa dukiyarsa, ya ta juya masa dukiyarsa har sai da ta yi yawan wannan dukiyoyin, ma'ana dukiyoyin gaba ɗaya. Kuma ya zo ya ebi kayansa ya bashi, ya yi tawassali da wannan. Sai dutse ya ɗan matsa gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. An san kisa. Sai wa'ancan mutane guda biyu, kowanne za mu zo za mu ba da na mutane guda biyu. An gane ku? Muhallin shahidi, a'tul ajira ajrahu ko qabla me an yajuffa arquhu. Ku ba wa mai aiki ladansa, kuɗin aikinsa, ladan aikinsa tun kafin guminsa ya bushe. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, khayyar mana khairul kasabi kasabu yadil amili idza nasaha. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin nema shine neman da mai aiki zai yi da hannunsa idan ya kyautata wajen wannan neman nasa.
Abinda za ka kyautata wajen neman kuɗi, ka kyautata, ka yi alkhairi, ka yi gaskiya, kada ka yi ha'inci. To shine mafi alkhairin neman kuɗi. Shine mafi alkhairin neman kuɗi, neman kuɗin da mai aiki zai yi da hannunsa ya kyautata. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hurimat tijaratu fil khamr, an haramta kasuwanci a cikin giya. Ma'ana duk wani abin da yake giya ce an haramta kasuwancinta, da wanda yake sai da ita, da mai dakonta, da wanda ya tace ta, da mai sai da ita, da mai shanta, duk sunansu mashayan giya. Ladan ma'ana zunubinsu ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da wanda yake dakonta ya ɗauko ta daga kasuwa ya kai, ko da wanda yake siyarwa, ko da wanda yake ba da kyautarta, ko wanda yake sai da ita, ko wanda yake tace ta yake aikinta, duk sunansu zunubinsu a wajen Allah ɗaya ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta kasuwancin giya. Kuma giya shine duk abin da ya juyar da hankali, duk abin da ya bugar da mutum. Ma khamar al-akal, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk abin da yake sa maye wannan sunansa giya. Kuma duk abin da yake giya haramun ne a musulunci. Mun yi muhadara akan ko haramcin shan kayan maye ko idan ka koma za ka ga bayanuka sosai da muka yi da narko da abubuwa da aka faɗa akan masu shan kayan maye. Abin da za ka sha ya bugar da kai, ko abin da za ka shaƙa ya bugar da kai, ko abin da za a yi maka allurarsa ya bugar da kai, ko ka sha ƙwaya, duk wannan sunansa giya. Ba sai wacce aka sa a kwalba da sunan wai giya ba. A'a, in dai ka sha ya bugar da kai, ya fitar da kai daga cikin hayyacinka, to sunansa giya. Ayoyin Alƙur'ani cike suke da yawa, ma'ana suna da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke nuna haramcin shan kayan maye, shine giya. Saboda haka manzo Allah ya ce a nan abin da ake so a nuna maka a cikin wannan hadisin shine dan an ce ka yi aiki ka nemi kuɗi, ba kowanne kasuwanci ake yi ba, sai wanda ya halatta, wanda ya dace da musulunci. Idan ka duba dukkanin littafan musulunci akwai babu tijara, babun kasuwanci ko babu bai, ma'ana babu bai'i, duk gaba ɗaya za a kawo maka. Za a kawo maka wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. To sai a kawo maka a ce wani irin kasuwanci ne ya halatta da wanne ne bai halatta ba, menene riba, menene kaza. To ya kamata mutum ya karanta duk abin da za ka yi kasuwancinsa, ka san hukuncinsa a addini, a musulunci. Kasuwancin da zan fara ya dace da musulunci, ko musulunci ya hana irinsa, ko a'a musulunci ya saba musulunci, haramun ne a musulunci. Ba kowane irin kasuwanci ake ba. Saboda haka a nan sai aka gaya maka ire-iren kasuwancin giya da duk abin da yake na kayan maye, wannan bai halatta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la tabta'u thamarata hatta yabduwa salahuha wa la tazhaba anha, ko kuma wa tazhaba anha al-afatu. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ku saida abin da yake ƴaƴan tsirrai ko abin da yake amfanin gona har sai abin da yake nunarsa ya bayyana, sai abin ya nuna. Da suna yin wannan sai a ce to za ka zo ka saida kayan shingenka, kamar a nan misali a ce nan gona ce ko shinge, sai ka zo ka kalla, sai a yi masa kuɗi, sai ka biya, sai ka jira ya nuna. Wataƙila a lokacin ɗanye ne, in ba a yi sa'a ba duk sai ya ƙone, fari sai ya sauka, kai ka ba da kuɗi an cuce ka. Saboda haka irin wannan sai aka ce a'a, musulunci bai yarda a yi irin wannan kasuwancin ba. Dole in za a sayar sai an ga abun ya nuna, da zarar an saya girbe shi kawai za a yi. To irin wannan da an yi wannan kasuwancin ba laifi ba ne. Amma abun da bai riga ya nuna ba, yanzu ya fara fitowa, ya fara fidda kai, ta iya yawa ya kai, ta iya yawa ya lalace. To shi yasa manzo Allah ya ce kada ku saida amfanin gona har sai nunarsa ta bayyana a fili. Wata zahaba an halafatu, sannan kuma abin da yake rashin lafiyar ta tafi daga rashin lafiya ta tafi daga wannan abin da yake shuka. Akwai afat da ake cewa shine wata cuta da take samun amfanin gona, sai ta sauka sai ta ƙone, sai ta sauka sai ta lalata amfanin gonan. To aka ce sai irin wannan abin duk ya tafi, abin ya samu, to sai ku irin wannan kasuwanci, wannan ya halatta. Da kasuwancin da ake misali a ce to ga tsuntsaye nan Ka bi su sai a yi ciniki, tsuntsaye guda kaza, ya ba da 10,000 ko 20, je ka kamo musu. Kai ya baka kuɗin ka kasuwanci. Ya ce to in ka kamo shi kenan, ba kamo ba ka ci kuɗin ka. Kaga wannan garari ne ko bai'ul gharar kenan, kasuwancin garari, ko dai a dace ko a cuci wancan. Duk irin wannan yana daga cikin kasuwancin da aka hana. Ko da irin kasuwancin da aka ce bai'ul habalatal habala, cinikin yar yar ciki, shine ka sai raƙumi ko taguwa, sai ta haihu, wannan taguwar ita ma yadda ta haifa ta haihu, to wani yar aka sayan maka. Duk suna yin wannan bai'ul kasuwancin awa a lokacin jahiliya. Da kuma irin kasuwancin da suke ci, to sai a ce to ka kamo min kifaye, zan biya ka kaza, kifin da yake cikin ruwan nan kamo shi. Ta yi wa ya kamo, ta yi wa ko ɗaya bai kamo shi kenan, ya cinye kuɗin ka. Akwai mana muƙazafa ko da akwai munabaza, akwai mulamasa. Duk wannan nau'i ne na kasuwanci, ko kun karanta a cikin hadisai. Mulamasa sai a ce to rufe idanka, sai a kawo maka yadda duka, sai a ce ka shafa bayan ka ajiye 100,000 misali, sai a ce sai a kawo maka shafo, in ka ɗauko ɗan 20,000 kuke an cuce ka. In ka ɗauko wanda ya fi ɗan 200,000 ko 300,000 shikenan ka cuci wanda ya sayan maka, mulamasa. Akwai wanda yake za a ce to za ka sayi fili ko gona, za a kawo kamar misali a ce dutse, sai a ce ka rufe idonka sai ka jefa. In taku ɗaya ka jefa shi kenan, in taku 10 ka jefa shi kenan, an ci kuɗinka. Sai ka dire wannan kuɗin miliyoyi, misali miliyan 2 ko miliyan 1 za ka sai gona, sai a ce to yanda za a yi shine ɗauki dutse ka jefa, in hannunka ya kuɓuce taku ɗaya ka jefa shi kenan, an ci kuɗinka shi kenan, an gama da kai. Ka wannan Bible mai gara ko kasuwancin garari. Da an yi wannan sai musulunci ya zo ya ce a'a, duk wannan kasuwancin bai halatta ba. To shine misali aka kawo maka ana la tabta'u thamara hatta yabduwa salahuha, kada ku sai da amfanin gona har sai nunarsa ya bayyana. Wata zahaba an hal afat, kuma cuta ta tafi daga wannan amfanin gonar, komai ya nuna, ba zai iya ruɓewa ba, ba zai iya ƙonewa ba, zai iya lalacewa ba. To da an siyar ba laifi ba ne. Sai ka gwada da irin kasuwancin zamanin nan da ake ta fitowa da su, ko gashi na abubuwa ana ta kawo muku a ce wannan za ka sa kuɗi, za ka yi kaza. To sai ka auna da musulunci, menene musulunci ya faɗa a game da irin hukuncin wannan kasuwancin. In ya halatta an maka bincike an gaya ma, to sai ka ci gaba da, in bai halatta ba sai ka bar shi. To shi yasa ga ana ta samun kuɗi ba albarka, saboda hanyoyin da ake bi ba masu kyau ba ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man gasha falaysa minna, wanda ya algusu baya tare da mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka tare da koyon manzon Allah, annabi ba kai ba shi. Duk mai algusu a ɓangaren kasuwanci da duk wani abu da zaka sa ha'inci a ciki, algus ko algish a larabci shine ha'inci. Ko misali wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, sai ya ga kayan abinci haka kamar shinkafa da sauransu, sai ya nutsa hannunsa ciki. To da ya sa hannunsa ciki sai ya ga ta ƙasa ai ta jike, ta saman kuma busasshiya ce. Sai ya ce ma haza ya sahiba ta'am, ya ce kai ya kai mu abincin wannan abinci, ya kuma haka na ga abinci mara kyau a ƙasa ga mai kyau, ka binne mara kyau da mai kyau a sama. Sai ya ce ai bai halatta ba, ka fito da shi fili, in sun ga za su siya mutane su siya, in za su iya siya ba ka fito da mai kyau, kawa da mai kyau, ka ce ga mai kyau fresh, ko ga mara kyau, wanda zai san mara kyau mai tsada, mai arha sai ya siya, in kuma mai tsada za ka siya sai ka siya. To sai ya ce masa man gasha falaisa minna, duk wanda ya ha'inci ya yi algusu baya tare da ni. To sai manzo Allah ya nuna masa cewa bai halatta ba ka cakuɗa abu da mai kyau da mara kyau, a ware mai kyau tsantsa, a ware mara kyau. Duk wannan musulunci ya yi magana a kai, sannan kuma ya yi bayani a kai. To shine algusu. Da yadda ake yi nono a zuwa ƙara abin nan ko gasa a ciki a cakuɗa, ko ka sai nono amma ba nono ba shi ba ne, ba abin nan ba ne, ba fiyo ba ne, ko an maka algusu. Manja a sai zabi ko da sauransu da a ƙara, ko sai ya ga mai jansa ya isa, ko wani irin manja ne aka jajawar har makalewa yake a cikin abinci, jan ya ɓaci da kaga wannan ai ka san ba manja ba zalla, ko saboda an haɗa, saboda ha'inci.
Akwai wanda suke yi da masu irin wannan, za su zo su sayi gari da sauransu, a zo a haɗa sai nonon yayi yawa. Kai har man shanu fa suna yi fa, ana haɗa abin nan fa da shi ba. Ko a zo a haɗa da mai da sauransu, a zo a haɗa a daskare. Akwai abin da suke dafa ka a faɗa kuma wani ya je ya yi ko? Kamar yadda Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama ko, ya faɗa a cikin littafinsa lokacin da aka samu wanda suke da'awar sharifantaka, wanda suka ce su ai wuta ba ta ƙona su. Saboda haka sai ya ce to ku zo a yi muzahara. Ya ce ku zo a yi fito na fito, za a kunna wuta gaban ɗaki nan, kowa ya shiga ya wanka, sai ya fito sai ya shiga wannan wutar in ba ta ƙona shi ba. Akwai wasu itatuwa da suke haɗawa, sai ya kawo su a cikin littafin, amma bai kawo duka ba. Ya shiga a samu yan damfara wanda aka kawo yanzu wani zai je ɗebo su ya haɗa. In dai ka shafa wannan abubuwan da ya kawo, to ko ka shiga wuta ba za ta ƙona ka ba. To irin wannan suke amfani da sai ai su sharifai ne, wuta ba ta ƙona su kaza kaza ko. Sai ya ce to kowa ya shiga ya wanka. Abin da ba a yi ba kenan, ba su shiga ba, sun san maƙaryata ne. To irin wannan ana iya komai. A ɓangaren kuma ana iya samun algusu ko ɓangaren yadi ne, yadi 10 ko 20, sai ya ga gashi sama da ƙasa duk kala ɗaya ne, amma a tsakiya sai a ratsa wani. An sha wannan, an sha sayan yadi, sai ga a tsakiya wani kalan ne daban mai arha. Duk wannan algus ne, musulunci ya hana wannan. Baya daga cikin karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: al-muslimu akhul muslim, la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. To in ka yarda da wannan shi musulmi dan uwan musulmi, bai halatta ga wani musulmi ya siyar wa dan uwansa wani abu da zai siyar masa ba, a cikin wannan abun kuma akwai aibi, face sai ya bayyana masa. In dai ka yarda ni dan uwanka ne, kai dan uwana ne a matsayin musulmi, bai kamata in cuce ka ba, bai kamata ka cuce ni ba. Wace irin zuciya ce ta mutane, ka cuci dan uwanka ka ji daɗi? Ko wani irin daɗi za ka ji dan ka cuci dan uwanka musulmi? In kai aka yi wa za ka ji daɗi? Sai ka auna. Da aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so kansa, min alkhair ko na alkhair. Sai ka kwatanta duk abin da za ka yi, in kai aka yi wa za ka ji daɗi. To haka malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisin, in kana da uba ko mahaifiya, abin da kake musu yana ɓata musu rai, idan kai ne uban aka yi ma wannan abin ya zaka ji? Sai kwatanta. Kowa haka ake aunawa. In abokinka ne kake masa wani abu, in maƙocinka ne kake masa wani abu, sai ya kwatanta a karan kanka, in shi ya maka wannan abun ya zaka ji? To shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To ana sai aka ce bai halatta ga musulmi ba ya sayo wa wani mutum musulmi wani abu da zai siyan masa, a cikin abun akwai aibi, har sai ya bayyana masa cewa akwai kai aibi kaza da kaza da kaza. I bayyana wannan ana magana akan al'amul wal kasab kenan ko? Aiki da neman kuɗi, komai ake neman kuɗinsa, ko wani irin neman kuɗi ake yi, to musulunci ya ƙayyade wasu abubuwa wanda bai halatta wasu abubuwan a yi ba, wasu kuma sun halatta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: la yabi'u ba'dukum ala bai'i akhihi. Kada sashen ku ya kasuwanci akan sashen dan uwansa. Duk wannan ana kiyaye mutunci da kiyaye yan uwantaka da kiyaye rigingimu da husuma. Shi yasa aka ce idan mutum ya zo yana taya kaya, bai halatta ka zo yana tayawa 10,000 dan ka hana shi siya, sai ka zo ka ce ka siya 15 ko 12 dan ka kore shi ya ƙi siya. Wataƙila ka siya ma ko kuma dan ya ƙi siya, ma'ana ya ƙi siya ya tafi, kuma kai ma ba za ka siya ba, ka cuce shi. To ba bai halatta ba mutum yana taya kaya ka zo ka ce ka ƙara kuɗin da yake tayawa, sai dai in ya bar wajen ya kasa siya ko sun kasa daidaita, sai ka zo daga baya sai ka sai wannan kaya. To shine abin da maza Allah ya hana, kada sashen ku ya ciniki akan cinikin dan uwansa, wani daga cikin mutane ciniki akan cinikin dan uwansa. Wata ruwa sai aka ce wala yakhduf ala khidbati akhihi, kada ya neman aure akan neman auren dan uwansa. Mutum yana neman mace budurwa ko bazawara, yana neman aurenta, ka zo ka buɗe musu Kuɗi ko? Shi saboda talaka ne, bawan Allah ko? To amma sai ka zo ka yana neman yarinya, an sa rana fa ake magana fa, an sa rana, an sa rana, abin nan, an tsaye da ranar biki. Ka zo ka ce kana son yarinya, ka nemi aurenta, ka je ka jiƙa iyayenta da kuɗi, ka ba su kuɗi. Ita kuma ka karkatar da tunaninta, shikenan ta juya maka baya. A zo a yi auren, to ba zai taɓa albarka wannan auren. Sai dai idan misali takara ake, ko akwai takara ake, ba a riga an baka ba, kowa ne ma yake, to sai ku je ku takara. In ka iya abin da shikenan ko? Shikenan in ka cinye zaɓe shikenan, baka ci ba shikenan ko? Amma lokacin da aka tsaye da magana, an tsaye da magana, an tsaye da rana, wannan haramun ne wani ya sake zuwa ya nemi wannan yarinya. Sai dai in ya bari sun samu matsala daga baya sai ka zo ka nema. Amma ana nema ba a baya ba, kai ma ka je shi ma ya je ku buga, wanda ya samu nasara a nan shikenan, ba a hana ka ba. Ya kamata a gane bambanci. To shine la yabi ba'dukum ala bai'i akhi, kada sashen ku ya ciniki akan cinikin dan uwansa ko? Sannan wani hadisin maza da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, innamal bai'u an taradi, kadai fa kasuwanci yana kasancewa ne akan yadda. Na yadda, ka yadda, an kulla kasuwanci shikenan. Amma idan babu yadda ba kasuwanci. Shi kasuwanci ana kulla shi akan yardan mai siyarwa da mai siye. In dai sun yarda aka yi, to shikenan kasuwanci ya kullu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yuhibbu samhal bai'i, samhal shara'i, samhal qada'i. Yace hakika Allah madaukin sarki yana son sauƙin sayarwa da kuma sauƙin siya da kuma sauƙin biyan bashi. Ma'ana abin da ake nufi shine idan za ka sai da kaya ka sauƙaƙa, kada ka tsananta al'umma, ka kure su, ka tsananta musu, to ba zai taɓa albarka ba. Ka sa musu abin da yake riba ce, ka sa kaɗan, sai Allah ya sa albarka a ciki. Za ga duk mai sauƙi Allah yana ɗaga shi, yana sa albarka cikin kasuwancin saboda mai tausayinsa. Wanda kuma yana shiga cikin komai fa, duk abin da za a ce naka ne wani zai amfana da shi, zai biya ka, to sa masa mai sauƙi a matsayin tausayi, ma'ana saboda tausayin da kake da shi a zuciyarka da tausaya masa da kake cewa shi ba shi da wannan abin, Allah ya baka, Allah ya hore maka, shi ma zai iya tsintar kansa wata ran ya samu wannan al'amarin, kai kuma ka rasa. To me kake tunani in ya samu shi kuma me zai ma? Saboda haka in ka kyautata, duk wanda ya alkhairi, alkhairi zai bi shi, ko yana raye ko bayan rayuwarsa. Kamar yadda Hausa suke ce alkhairi dan ne ko shi, sannan kuma suka ce alkhairi baya faɗuwa mai ƙasa banza. In ka yi shi za ka gan shi tun kana raye da kuma bayan rayuwarka. Saboda ita nagarta tana bin abin da yake mutum ne, kamar kissar da aka bayar ta wannan bawan Allah a cikin suratu Kaf. Bawan Allah ne wanda Annabi Musa da Khadir da suka je wata alƙarya suka nemi a sauke su a matsayin baƙi, aka kore su, ba a sauke su ba. Bayan sun fito haka bayan gari, sai Annabi Musa, wannan shi Khadir ɗin kai, sai ya ga wata katanga za ta faɗi, saura kaɗan ta faɗi, sai ya sauri sai ya gyara ta, ya gyaggyara ta. Sai ya ce, za ka gyara wa mutanen, ka gyara wa katangar mutanen da suka kore mu, ka rabu da su mana, duk abin da ya same su ya same su. Sai ya ce ai akwai hikimar da ta sa ne haka, ba wai don su ne ba, saboda mai dukiyar ne, shi wani bawan Allah ne salihi, ya mutu ma, ‘ya'yansa ne ƙanana marayu da ya bari, akwai dukiyarsu mai yawa a ƙarƙashin wannan katanga, in ta faɗi mutanen gari za su gani su ebe. Saboda haka na gyara ta dan in sun kawo ƙarfinsu lokacin da za su yi amfanuwa da dukiyar su zo su ɗauka su amfana da ita, saboda nagartar mahaifinsu mutum ne na ƙwarai, ya yi aikin alkhairi, ya zauna da mutane lafiya. Bayan ya mutu Allah ya kula da iyalansa ba su tagayyara ba. Saboda haka ka yi nagarta a rayuwa, ka taimaki al'ummarka, duk abin da kake da shi wanda za ka iya ba al'ummarka gudunmawa ka yi, iliminka ne kake da shi ba su, ka taimaka musu, Allah zai taimaki 'ya'yanka ko kana nan ko baka nan. Kana da ilimi, kana ƙoƙarin karantar da mutane da ƙoƙarin taimaka musu ma su yi da fahimtar da su, to ba asara kai ba.
Naka su ma Allah zai taimake su, Allah zai buɗa musu. Ko kana raye ko baka raye, Allah ba zai sa su wulaƙanta ba saboda nagartar da kai. Kuɗi kake da shi, wata dama kake da ita wajen taimakon 'ya'yan al'umma da al'umma da kake cikinta kana rayuwa da ita, yi ƙoƙari kai ta jansu, kai ta jansu, kana taimaka musu, kana taimaka musu. To kana nan duk daren daɗewa tun kana rayuwa Allah zai nuna maka sakamakon abin da kai. Da kuma bayan mai kawo duniya, su ma 'ya'yan da kai wa na wasu, to kai ma Allah zai kawo wanda zai wa naka saboda wannan mai nagarta ɗin. To shine abin da ake nufi a nan, innamal bai'u an taradin, ɓangaren kasuwanci kenan, ana yin kasuwanci ne akan yarda. Nan kuma sai aka ce inna Allah yuhibbu samhal bai'i, Allah yana son sauƙi wajen kasuwancin da za a siyar da abu, da kuma sauƙi samhal shara'i, sauƙi wajen mai siyan kaya. Kada a yi ta fama da kai wajen siyan kaya, kai da za ka siya ka sauƙaƙa, kar ka tsananta, ka sa price ɗin da yake mafi sauƙi wanda ko an nemi ragi ka sa kawai ba sai an sha wahala ba. Da kuma kai da za ka siya ka a zo a yi ta fama da kai wajen neman ragi da sauransu da waye, ka wahala, mai saya ya wahala, mai sayarwa ya wahala. Da kuma sauƙi wajen mai biyan bashi. Idan ka samu kuɗi, bashin da ka cika yi ƙoƙari ka biya, domin an ce matsalul gani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Wanda yake da dama ya biya bashi ya ƙi biya, wannan zalunci ne. Idan ka ci bashin mutane ka yi ƙoƙari ka biya in ka samu hali, sai dai in darura ta sa baka samu ba, to kai ta addu'a Allah ya taimake ka ka biya wannan bashin tun kan ka mutu, don musiba ne in ka mutu da bashi a kanka. Domin akwai bawan Allah da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, shi mawadaci ne, mai kuɗi ne, wani mutum yana da mutane yan aiki yara haka da yake sa su je su kakkarɓo masa bashi. Mutanen da suka karɓi bashi a wajensa, sai ya ba su wasiya ya ce idan kun je wajen wane da wane za ku karɓo bashin nan, in akwai ku karɓo, in babu ku ƙyale su, ku ƙara musu lokaci, mu mata aiwa Allah ya ji kanmu ya tausaya mana kamar yadda muka tausaya bayan sa. Dalilin wannan sai Allah ya masa afuwa ya tausaya masa, saboda yadda yake tausayin bayan Allah ya ce kar ku tsananta musu, duk wanda bai da shi ku ɗaga mai ƙafa. Muna fata mu ma Allah ya ɗaga mana ƙafa, Allah ya ji kanmu ya tausaya mana. Dalilin wannan sai Allah ya tausaya musu. To haka ake. Saboda haka ana son sauƙi, kai da kake da shi yi ƙoƙari ka biya, ka yi sulhu, ka wanke komai kafin ka mutu. Idan ka mutu da bashi, a yi ƙoƙari a biya matanka an binne ka inda hali. Idan babu hali, a yi ƙoƙari ka a baka a cikin kabari da bashi. Mun karanta hadisi da baya wanda a baya wanda yake nuna cewa nan bawan Allah da aka zo za a yi masa sallah, maza Allah yake cewa shin wannan dan uwan naku akwai bashi a kansa? Sai aka ce eh, akwai bashi a kansa. Sai annabi ya ce sallu li sahibi ko sallu ala sahibi, ya ce ku yi wa dan uwanku sallah, ni ba zan masa ba saboda akwai bashi a kansa. Sai wani bawan Allah ya ce to ya ma'aikin Allah, ni zan biya mai bashin, ya dawo kaina. To sai annabi ya zo ya masa sallah. Bayan an idar da sallah aka je aka binne shi. Bayan kwana ɗaya annabi ya haɗu da wannan wanda ya ce zai biya bashi, ya ce ka biya bashin nan kuwa? Ya ce bai biya ba. Jiya aka yi mutuwan nan bayan ma'aikin Allah. Bayan kwana biyu ya sake haɗuwa, ka biya bashi? Ya ce bai biya. Bayan kwana uku, ka biya? Bai biya ba. To daga bayan wasu kwanaki sai ya biya. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah na biya. Sai ya ce to sai yanzu aka sauƙaƙa fatarsa, fatarsa ta yi sanyi daga azaba da ake masa a cikin kabarinsa, saboda bashin da ya mutu da shi ba a biya masa. Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne mutum ya mutu da bashi. Wasu kuma da sanin su suna da damar da za su biya. Wanda yake mai sauƙi sauƙi shine yana da niyyar biya kuma bai samu dama ba. To ƴan uwansa gatan da za su yi masa da ƴaƴansa su biya bashinsa tun kan abin ne shi. Idan ba a samu hali ba, a yi ƙoƙari kwana ɗaya biyu a biya mai bashi don ya zauna lafiya a kabarinsa. Amma da yawa za ka ga 'ya'ya iyayen su mutu, ƙoƙari ake a raba gado, ba a ƙoƙarin a mene a yi sulhu, a ɗauko takardar bashi da wanda yake bi da wanda ake bi, a yi ƙoƙari a gyara wannan abubuwan, a set shi ya kamata a fara yi. Idan aka tabbatar da an biya komai, daga nan kuma sai ba rabon gado biyo ba. To shine gatan da za ku yi mahaifinku da mahaifiyarku da duk wani ɗan uwa naku da kuke tare da shi.
Wannan shine abu na 14. Abu na 15 a taƙaice za mu fara ko da ba mu karasa ba. A riƙabatu zatiya yana da muhimmanci. A riƙabatu zatiya shine lura da kai. Kowa ya lura da kansa, kowa ya kula da kansa, kowa ya dinga bibiyar kansa. Ma'ana abin da ake nufi shine ka dinga ƙoƙarin bibiyar zunubin kanka da kurakuran da yake kana aikatawa ba na wani ba. Riƙabatu zatiya kenan, lura da kai da bibiyar kuskuren kanka wanda kake aikata don ka gyara. Min al-umuri al-muhimma allati amara biha Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala al-insanu raqiban ala zatihi. Malai ya ce na daga cikin al'amura muhimmai wanda manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi umarni da shi ko yayi umarni da su, shine mutum ya sanya wa kansa ya zamto mai kula da kan kansa. Bi haisu yar'a huquqan lahi, ta yanda zai ringa kula da haƙoƙin Allah, wa huquqal ibadi, da kuma haƙoƙin bayi, fi sirri qabla al-alan, a cikin sirri kafin ma ya bayyana, kafin abu ya bayyana a fili, a sirrance ya san menene haƙoƙin Allah da kuma haƙoƙin bayan Allah a sirrance tun kafin abin ya bayyana. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta watbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasani. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah duk yanda ka kasance, duk inda ka kasance, ko ina ne, a kowane hali, a ko ina, duk abin da zaka ka ji tsoron Allah. Sannan ka bi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge shi. In ka yi mummuna, yi ƙoƙari ka yawaita aikin alkhairai sai su goge wancan munana. Wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a mai kyau. Duk abin da zai zamto ɗabi'a ce mai kyau, mu'amala ce mai kyau ga mutane, ka yi ta. Bayan ya gaya masa jin tsoron Allah ko wanda tsakaninka da Ubangijinka ne, riqabatu zatiya kenan. Abin da ya shafi zuciya, mu na hukumu bil zawahir, mu yan adam muna hukunci da zahiri, ba mu san abin da yake zuciyar mutum. A zahiri za mu ga nagarta, za mu ga alkhairi, za mu yi hukunci da shi. A zuciyar haka ne ko ba haka ne, wallahu a'lam. Allah kaɗai ya san abin da yake zuciyar kowa. Wallahu alimu bi zati sudur. Allah shine masanin abin da yake kirazan bayi. Idan mutum ya zo ya aikata abu ka ce ba dan Allah ya ba, ba ka da hujja. Me hujjarka na cewa wani ya aikata kaza ba dan Allah ya ba? Ka shiga zuciyarsa, ka gani? Irin wannan ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo ya kalmar shahada ya kashe shi, ya ce ai ya ma'aikin Allah, lokacin da na ɗauko makami zan kashe shi, sai ya furta kalmar shahada dan jin tsoron me kisa da makami. Sai annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa, ka shiga zuciyarsa, ka gani cewa ba dan Allah ya faɗi wannan kalma ɗin ba. Manzo Allah ya nuna fushi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokacin. Saboda haka abin da yake jin tsoron Allah a zuciya yake. Sai ya ce wa atbi sayyi'atan hasana tamhuha, ka bi mummuna aiki da kyakkyawa sai ya goge wannan munanan ayyuka. Kaga wannan a aikace kenan. Sannan sai ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau. Wa qala li Ibn Abbas radiyallahu an, annabi sallallahu ya ga wa Ibn Abbas radiyallahu an yu'allimuhu riqabata zatiyata wa shaja'ata wa tawakkula, yana koya masa lura da kan kansa da kuma gwarzantaka da tawakkali alallahi, ga Allah madaukin sarki. Aka ce tawakkali shine dogaro ga Allah. Yace wa Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya gulam inni uallimuka kalimati. Yace ya kai yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi, wasu abubuwa muhimmai. Da farko sai ya ce masa ihfazillaha ya hafazuka, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. Ma'ana ka kiyaye Allah shine dokokin Allah, duk abin da yake dokar Allah ce, da abin da yake Allah yana so, da abin da Allah ya ce wannan iyakoki ne, kar ka tsallaka su. To shine ka kiyaye dokar Allah, sai Allah ya kiyaye ka, ya tsare ka, ya tsare mutuncinka.
Da duk wani abu da zai cutar da kai. Sannan sai ya ce masa ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai ka same shi a gaba gaba, ma'ana a gabanka. Yana mai taimakonka. Idan ka kiyaye Allah to yana nan a gaba da kai, zai taimake ka idan ka shiga wani tsanani, zai taimake ka lokacin da kake da wata buƙata. Iza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa ka roƙi Allah. Maza Allah ya gaya Ibn Abbas, in za ka roƙa ka tambaya ka roƙi Allah. Duk abin da yake buƙata ka roƙi Allah, Allah zai ma. Wannan kuma lokacin da sahabbai suka ce ista'ana ta ɓangaren wani da wani, wannan sai suka daina. Wani yana ganin wulaƙarsa ta doki ta ba da ko ta raƙumi, yana ganin ba zai ce wani ya miƙo masa ba, sai aka ci banda wannan dan taimako, misali dan miƙo mun kaza dan kaza, wannan ba laifi ba ne a musulunci. Ana magana akan roƙo na azurtawa da taimako da neman agaji da sauransu. In za ka yi wannan Allah ake yi wa. Ka roƙi Allah ya baka, ka roƙi Allah, Allah ya azurta ka, Allah ya tsare ka, Allah ya kawo ma ɗauki. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako da Allah, ba a neman taimako da kowa sai Allah. In kai tuntuɓe Allah ake kira, in ka za ka zauna Allah ake kira, in za ka tashi Allah ake kira, ba a kiran kowa daga cikin bayan Allah. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kiransa lokacin da za ka ce ya Rasulullah. Kaga wannan yana daga cikin shirka kamar yadda aka faɗa. Sai dai ka ce bismillah da sunan Allah, neman taimakon Allah, ba a neman agaji da kowa. La tastaghisu bi, kai ku daina wannan, inna ma astaghisu billah. Haka manzo Allah ya ce kada ku nemi agaji da ni, ni ma ina neman agaji ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ko sunan malami ko sunan shehu ko sunan waye ba a kira, ba a neman taimako a ce wane shehu ka mana ɗauki ko talauci yayi yawa ko wane, duk wannan shirka ne, kuskure ne. A wajen Allah ake neman taimako. Kamar da aka samu wani ya je bakin kabari yana ta kiran shehu cewa rayuwa ta yi tsada ko mai ya yi tsada da sauransu. To kaga wannan duk shirka ne. Shi da yake da a kwance a kabari shi yake da buƙatar kai masa addu'a, komai nasa ya tsaya, shi mamaci aikinsa ya tsaya, sai dai in ya bar sadakatin jariya ɗin nan da aka yi magana, ko ilimin da ake amfanuwa da shi, ko ɗa na gari da yake masa addu'a. In ba wannan ba aikinsa ya tsaya, amma kai kana da dama har yanzu kana raye, za ka iya sallah, za ka iya azumi, za ka iya addu'a. Shi bai da wannan dama. To kuma da yake kwanci shi yake buƙatar addu'a, ba kai za ka nema a wajensa. To kaga shine wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako nemi taimakon Allah. Wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in wa lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani da a ce al'umma za su taru baki ɗaya akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da wani abu ba face abin da Allah ya rubuta maka. Duk al'umma su haɗu akan su amfane ka da wani abu, in dai Allah bai ba, in Allah bai rubuta zai same ka ba, ba zai same ka ba. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da kuma za su taru akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta a kanka zai same ka na sharri. Wannan shi ma kaga yana koya masa tauhidi. Alkhairi in ya same ka daga Allah ne. Duk wani abu da zai cuce ka in Allah bai zai same ka ba zai same ka ba, ko menene. Ko da al'umma sun taru akan su cutar da kai, in Allah bai ba, ba za su iya cutar da kai ba. Sai ya ce jaffatil aqlam wa rufi'atis suhuf, alƙalma sun bushe wanda aka rubuta aka da maqadir al-khalaiq da aka rubuta. Domin lokacin da Allah ya fara halittar alkalam, shine abin da aka halitta. Da aka halitta alƙalami sai aka ce uktub maqadir al-khalaiq, aka ce ya rubuta duk abin da zai faru a duniya a lauhul mahfuz, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta a rubuta. To shine aka ce wannan alƙalami fa bakin alƙalami ya bushe, wa rufi'atil suhuf, an ɗauke takardu na rubuta wannan alam, an riga an rubuta. Lokacin da bawa yake cikin mahaifiyarsa a cikin hadisi makaranta wanda ana rubuta bi katbi rizqihi wa ajalihi ko wa amalihi wa ajali wa shaqin am sa'id, duk wannan an rubuta wannan. Sai dai kuma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana Goge abin da ya so ya tabbatar da abin da ya so. Tunda an ce addu'a tana canza kaddara. Abin da Allah ya kaddara zai iya canza shi. Wannan daga Allah, Allah yana iya komai. Ba ma'ana abin da Allah ya kaddara in dai ba shi ikonsa wajen canza shi ba zai canji ba. Mutane wai su canja maka kaddara wacce Allah ya riga ya rubuta ba za su iya ba. Sai dai in shi Allah ne ya yi niyya ko kuma Allah ya yi ikonsa ya canja, to zai iya canja wannan. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana goge abin da ya so ya tabbatar da abin da ya so in ya so kenan. Na ana magana akan cutar da mutane za su yi maka ko su amfanar da kai da wani abu wanda ba Allah ya nufa ba, ba za su iya ba, domin alƙalami ya bushe, bakin alƙalami ya bushe, takardu an ɗage su. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ihsan, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ihsani, faqala sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, shine ihsani, kyauta yake nan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, idan kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan yana daga cikin mai arqabatu zatiyya, lura da kai duk abin da zaka ka ji cewa fa in kai baka ganin Allah to shi yana ganin ka. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, duk abin da za ka gabatar to Allah yana ganin ka, ka dinga jin wannan. Hadisi na ƙarshe sai ya ce wa qad zakara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min as-sab'ati alladhina yakununa fi a'la darajatil janna yawm al-qiyamah wa yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan, ba za mu kawo su ba sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za a kawo su ko da gaba ɗaya ne. Mutane guda bakwai ɗin nan wanda suke a cikin darajoji maɗaukaka a cikin aljanna a ranar kiyama, ranar da Allah zai sa su a cikin inuwarsa, ranar da ba wata inuwa sai ta Allah. An ce za a sauko da rana mil 1 da dab da kwakwalen bayi tana ta farfasa kwakwalwar bayi. To sai aka ce a kowanne Allah zai keɓance su za a sa musu inuwa, su ranar ba za ta farfasa wannan kwakwalwar tasu ba. To wannan mutane guda bakwai suna ciki. Daga ciki sai ya ce wa rajulun da atun mar'atun zatu mansabin wa jamali, da mutumin da mace ma'abociya ɗaukaka da daraja ta kirawo shi ya fasikanci da ita, da kuma ma'abociya kyau, mace tana da daraja da dukiya ko matsayi da kuma kyau, ta kirawo shi wannan. Faqala inni akhafu Allah, sai ya ce ni ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin talikai. Wa zalika li'annahu raqaba rabbahu wa taraka ma'asiyatahu haisu la yarahu ahadun. Wannan shine farqabatu zatiya din. Wannan yayi muraqaba Allah, yayi muraqaba ubangijinsa, ya ji cewa Allah yana ganin sa, ya bar saba wa ubangijinsa ta yanda ba wanda yake ganin sa in ya so zai yi. To amma sai ya duba cewa fa Allah yana ganin sa, in wani baya ganin sa Allah yana ganin sa. Za mu kawo kisoshi a wannan ɓangare idan Allah ya kai mu a ƙarƙashin wannan hadisin da mutane guda bakwai din da kuma kisoshi da suka faru a irin wannan ɓangare insha Allah za mu ƙara san Allah ya kai mu sati mai zuwa. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu. Mamata da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa da ake ciki na kunci da yunwa da talauci da halin kakanikayi da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.